Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Sani, wanda zan gabatar da rahotannin Almizan na wannan makon. Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Kano sun gabatar da zaman juyayin wafatin ɗan Ali a cikin garin na Kano. Ga wakilinmu na Muhammad Sakafa ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko, bayan buɗe zaman taron da addu'a, sai aka gabatar da 'yan Ittihadu, inda suka gabatar da waƙoƙin laɗama cikin shigar juyayi. Sannan aka gabatar da Sayyid Aliyu Murtala Fage, shi kuma ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Sheikh Sunusi Abdulkadir, wakilin 'yan uwa na garin Kano da kewaye, inda ya yi wa 'yan uwa jaje na wafatin Imam Ali alayhi salam. Sannan ya ƙara da wani hadisi na Anas wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Imamu Ali bishara da samun shahada tun yana raye. Bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gabatar da sallan magariba da isha'i. Sannan Sayyid Aliyu Murtala Fare ya karanto ziyarar Imamu Ali daga nesa. Sannan aka sha ruwa a nan da kayan shan ruwa kala-kala, sai kuma aka sallami jama'a. Yan uwa da dama waɗanda suka hada da maza da mata da yara da ƙanana ne suka samu damar zuwa wannan zaman juyayi na shahadar Imam Ali, wanda aka gabatar da shi a Wasaniya da ke Dakata cikin garin Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
Daga garin Kano za mu garzaya zuwa garin Sokoto. A garin Sokoto za ku ji yadda mutane suka sha matuƙar wahalar azumi a wannan karan. In ji wakilinmu na Sokoto, Abubakar Usman.
Jihar Sokoto jiha ce a arewa maso yamma a tarayyar Najeriya, wacce take maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya sa suke da kusan ɗan yanayi iri ɗaya a wasu sassa, musamman a yanayi irin na Sahara. Kamar sauran garuruwa da ke arewa, Sokoto ta kasance gari mai zafin gaske a lokacin bazara ko kuma rani, wanda wasu lokutan ma'aunin zafi yana kai digiri 35 har zuwa 43. Kasantuwar sauyawa yanayi sai ya kasance a 'yan shekarun azumin watan Ramalana yakan kasance a cikin irin wannan lokaci na tsananin zafin rana, wanda wasu lokutan al'ummar da ke zaune a Sokoto sukan sha wahala sosai na fama da ƙishirwa ko bushewar maƙoshi, wanda wasu lokutan yakan haifar da neman mafaka ga masu azumi a cikin gidaje, masallatai, musamman waɗanda suke ɗauke da na'urar sanya ɗaki wato AC, ko kuma zuwa gonakin lambu masu dausayi domin samun sauƙi kafin lokacin faɗuwar rana. Wasu kuma sukan je bakin gulaben da ke wajen gari domin jiƙa jikinsu da ruwa, duk dai domin samun sauƙaƙa yanayin zafin rana kafin lokacin faɗuwar ranar. Na samu kai ziyarar gani da ido a irin waɗannan wuraren da al'ummar garin Sokoto suke fakewa domin samun sauƙin zafin ranar, inda na fara da wani wuri da ya shahara wanda aka fi sani da gidan gona, wanda ke gadar gangaren tashar Illela, inda na tarar da ɗaruruwan jama'a sun ajiye ababen hawansu, wanda ya haɗa da motoci da babura, suna shan ilishi. Wasu ma har ruwa ake fesa musu a jikinsu domin samun sauƙi, suna biyan kuɗi. Na samu zantawa da ɗaya daga cikin mutanen da na tarar a wurin, mai suna Abdulnasir Aliyu, wanda ya nemi da kada in saka hoton shi, inda ya shaida mini cewa kasan shi mai sana'ar kabu-kabu yana fuskantar zafi uku ne: zafi na farko zafin kwalta, sai zafin mashin da kuma zafin rana. Don haka ne da zaran ƙarfe 12 na rana ta yi, mukan zo a nan domin mu jiƙe jikin nan mu samu sauƙin zafin rana. Daga nan kuma sai mu ɗan kwanta mu huta har zuwa lokacin faɗuwar rana. Haka abin yake a lokacin da na je bakin gulbi na gangaren tashar Illela, inda na samu zantawa da wasu mutum biyu, wato Abba da kuma Abdullahi, waɗanda kowannensu ya bayyana min cewa cikin gari akwai zafin rana sosai, don shi ne yasa suka zo nan bakin gulbi domin su shiga ruwa su jiƙa jikinsu don samun sauƙin zafin rana. Haka ma na samu zagayawa a ɗaya daga cikin masallatan da mutane suke fakewa su sha sanyin AC, inda na tarar da wasu suna karatun Alƙur'ani mai tsarki, wasu kuma suna sharar bacci har da minshari kafin zuwa faɗuwar rana. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin Tarayyar Najeriya.
Shirin wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Shu'aibu Sani ke ce muku mu haɗu da ku a mako mai zuwa. Bisalam.